Tirƙashi. Gimbiya Fa'iza ta sa jami'an tsaro su kama Yarima Sultan da kuma Bintu a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Gidan Sarauta ɗin. A dai cikin wannan shirin fim mun ga yadda Gimbiya Fa'iza ta ƙwanƙwaso hom kai tsaye da aka buɗe mata, riskar Yarima Sultan ta da Bintu suna tsaye suna soyayya. Hakan ne yasa ranta ya ɓaci, ba ta yi wata wata ba ta kira jami'an tsaro. Motoci huɗu ne suka ƙaraso wannan gida, sannan suka kama Bintu da Yarima Sultan da wannan ƙawar Bintun, suka tafi da su ofishin 'yan sanda domin a yanke musu hukunci sakamakon cin amana da yaudarar da Yarima Sultan ya yi wa Fa'iza da kuma yadda Bintu ta biye mishi duk da ta san gaskiya. Masu kallon mu da masu sauraron mu, kafin dai mu ci gaba da kawo muku cikakken wannan sharhi kan abin da ke faruwa a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, muna roƙon ku da ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sa'annan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A yanzu dai haka a cikin wannan shirin fim mai dogon zango, bayan doguwar jinya da Mai Martaba Sarki ya kwanta, aka bawa Mu'azzam riƙon ƙwaryar sarauta. Gimbiya Fa'iza ta je ta same shi ne da zancen aurenta da Yarima Sultan. Ƙin kasancewa da kuma ƙin amincewa da Yarima ƙarami ya, ma'ana dai Mu'azzam, hakan ne yasa Gimbiya Fa'iza ranta ya ɓaci. A gefe tana nan tana shirye-shiryen yadda za ta sa a ƙwace sarautar daga hannun shi. Sai dai bata taɓa tunanin wannan cin amana Yarima Sultan zai zo mata da ita ba. Kwatsam ranar ta biyo ta gidan su Bintu, wannan ɓoyen gida, domin ta yi mata wulaƙanci. Buɗe ƙofar ke da wuya ne ta ga Yarima Sultan tare da Bintu a tsaye suna shan soyayya. Ranta ya matuƙar ɓaci, hakan ne yasa bata yi wata wata ba ta zaro wayarta, inda kai tsaye ba ta yi komai ba ta kirawo jami'an tsaro domin su zo su kama Yarima Sultan ɗin da Bintu. Su kuma kasancewa suna matuƙar jin maganar Gimbiya Fa'iza, zuwan su ke da wuya suka daka wa Yarima Sultan tsawa, inda suka ce ya shiga mota, domin dai a yanzu haka yana hannu kuma za a je a tukume shi sakamakon wannan gagarumin laifi da ya aikata. A yanzu dai haka an kai Yarima Sultan bayan kanta a police station ɗin 'yan sanda tare da shi da Bintu. Ita kuma Bintu da ya hure mata kunne ya ce hakan zai ba ta dama ta rama laifukan da Gimbiya Fa'iza ta yi mata. A ƙarshe ita ma bata fuskanci komai ba dangane da rayuwar da Yarima Sultan ya nuna mata, domin da Yarima Sultan ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan attajirai, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan masu son su cika burinsu na ƙwato sarauta daga gidan su Yarima Mu'azzam ya maida ita gidansu, kasancewar da a gidansu take. Da aka yi wannan faɗan ne sarautar ta dawo gidansu Mu'azzam, gidansu Prince Bello. To dai wannan shine takaitaccen bayanan da muke tafi da shi a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Gidan Sarauta ɗin. Sa'annan masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan in ba ku manta ba ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ke ba ku damar ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka da muka yaɗa muku wannan shiri wanda ya matuƙar ƙayatar da ku idan hakan ta faru kenan. Mun gode sosai dai da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Amana Blogs TV.